Yace laitahu, yace wai kai cona, ina ma a ce hussani an keɓance ni bi ru'yati wajhi, da ganin huskatai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce wai shi ina ma a ce shi ma sahabi na, a ce Allah ya keɓance shi ya bashi wannan falala, a ce na ganin huskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan zala kullama ra'ahu, duk wanda ya gane shi to zala an kulli man ra'ahu shiqa'u, ashiqa'u tabewa, to zala ta gushe an kulli man ra'ahu, ga dukkan wanda ya gane shi. Duk wanda ya gane shi to shikenan, shi ya tsira, yayi arziki, babu shi babu sauran tabewa. To kaga yace to fala madma'un, babu wurin tsammani final fadl sabata, a cikin samun fallar sahabbai. A ce yanzu wani mutum Allah ya kawo shi, ko da ba cikin wa'anda da mun ka faɗi ba, ko da a ce shi ya maga manzon Allah amma da bai imani ba sai bayan manzon Allah ya rasu, ko kuma an haife shi bayan manzon Allah ya rasu, ko kuma dai duk sauran musulmai har illa masha Allah. To babu wani aiki da za ka yi, komi girman aikin nan naka, komi ƙoƙarinka, komi, to babu aikin da za ka yi ka kai ga ka samu irin fallar sahabbai. Shi wannan an riga an kulle ƙofa, an riga an ƙare su ɗin nan da Allah ya ba wannan falla, to su ɗaya adda ita har illa masha Allah, babu mai sake samun wannan falala. To shi yasa wani cikin sabon Shehu Tijjani sai tambaye Shehu Tijjani, ya ce mai to ya shehu, to yanzu gashi ka faɗi fallar salatul fati, ka ce duk abin da mutum yayi kaza kaza zai samu lada linkin linkin da mi da mi duk dai. Yace to gashi to su sahabbai fa, kaga ga falla, to ai sahabbai sun same ta. Sai manzo Shehu Tijjani ce mai a'a, ai ba hakan abin yake ba, yadda abin yake su sahabbai duk wani aiki na ƙware wanda wani musulmi zai zuwa yayi bayan su, to ai su sai sun samu ladan wannan aikin nashi, saboda su ainihin kaga manzo Allah ya ce man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Ko saboda haka su yanzu wani aiki da wani musulmi zai zuwa yayi bayan su, to su ma za su samu fallatai. A shi saboda haka bancin sun samu tasu fallacen, sannan wasu ayyuka da za a zo a yi daga baya kuma, to kuma sai za su samu wannan fallat. Kaga shikenan, ashe da har yanzu dai ba a kai gare su ba.